Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri kashi na 10. Nira ta yi shiru tana nazarin zantuka. Kafin ta dawo tunaninta ta ji murya Hafsan na ambata, Allah ya sa kanwata ba soyayya ta faɗa a makance ba. Maimakon amsa sai ta miƙe tana gyara hijabinta, sannan ta ja hancin Mimi, wacce ke limshe idanu tana son yin bacci. Ta ce, "Good night takwaran mamina." Me kenan? Zan wuce. Ai na yi miki hira. Insha Allah zan riƙa shigowa ko da ƙarshen sati ne ina wasa da ɗiyata mai kama da ya Imam. Sak, dan ta fi ki kyau da iya ado. Yar dariya Hafsa ta yi, kana ta ja hannun Nira zuwa dining tana faɗin, sai kin ci abinci zaki tafi. Kan dole ta zuba farfesun kayan ciki ɗan daidai, ta so mace a hankali tana nazarin zantaka Hafsa mai cike da fikira. Lallai ya Imam ya yi dace da mata mai hangen nesa. He, dakta, mai da hankali ki daina karatun wasiƙar jaki, wanda ba mai ganin ya rubutun yake sai ruhi kaɗai. Murmusa tai tana mai sosa tsinan hancinta tare da gyaɗa kai. Ta ji daɗin farfesun duk da baya cikin abincinta. Ta kora da apple juice, kasancewar ta marasan drinks masu gas. Sannan ta yi mata sallama, ta rako ta har bakin fita ɓangaren tana ta son jin gwanin nata. Amma fir Nira ta ƙi bata haske, sai zillewa zancen take. Ai zan ga Laila ko Maryam, na san su za su sanar da ni komai idan ke kin ƙi faɗa min. Ina miki fatan alkhairi, tunda ku kun sami ‘yancin zaɓen abokan rayuwarku da kanku. Ba irinmu ba da ko ka zaɓa ɓata kai lokaci kai. Ni ka anti ban tashi yin aure ba yanzu, don haka ba ni da gwani. Samun wuri, wato kun ga an bar ku kun balaga kun balage, shine har da samun bakin salo ko? Mu yaushe muka samu gatan nan? Lallai masarauta ta samu canji. Kai anti, kuma ba sai da kuka gama jami'a sannan kuka yi aure. Da ma dai su anta Hassana kika ce, su da sakandare ma a ɗakinsa suka kammala. Eh da wannan kam, amma dai kun fi good night anti yar jarida. Ta katse Hafsa domin samun damar kubcewa zantakanta da ta lura ba su da ranar ƙarewa. Dukan wasa ta kai mata a baya, sai ta saki ƙara cike da shagwaba. Za ta sake kai mata wani dukan ta yi saurin ficewa da gudu. Tana jiyo dariyarta, ita ma dariya take saboda ta samu nishaɗi shigar ta sashen. Tafiya ta ci gaba da yi a hankali tana kallon taurarin da ke ƙawata sararin samaniya. Lamarin da ya sa ba ta ganin abin da ke gabanta domin kanta a sama take tafiyar. Hasken taurarin na sake haske ruhinta tana hasko kanta tare da sadoki suna nishaɗi cike da tarin ƙauna. Karo da juna suka yi wanda san bai lura da ita ba yayin da ita ma san bata lura da shi ba. A tare suka sunkuya, ita cike da tsoro shi kuma tunaninsa ya ji mata rauni ne, domin kafaɗarsa ce ta doki ƙirjinta. Gano bata ji ciwo ba yasa ya tsare gira. Yana kallon cikin idanunta ya furta sannu, amma me yasa ba kya lura da abin da ke gabanki? Haka ake ba da haƙuri tare da tuhuma? Ita ma ta faɗi fuska a haɗe. Kunnenta ya ja, ta saki ƙara, ya sake ta da sauri tare da miƙewa. Ya nufi hanyar ɓangaren Mami Fulani yana faɗin kin gama raina ni, amma da Ammi zan haɗa ki. Kuma kika turo min macizai Allah sai na tsoma kanki a cikin ƙoramar mun gaya gadin, kifin nan ya tsole idanun rashin kunya. Limshe idanu ta cike da jin madarar ƙaunarsa na kuma cika ruhinta. Bata furta masa kalma ba har ya ɓace wa ganinta. Shi ma ya cika da mamakin jin bata tanka shi ba. Alhalin ya san bata barin ko ta kwana, ko mi ƙanƙantarsa sai ta mai da martani. Musamman idan a kansa ne, domin ya gano tana ɗaga wa kowa ƙafa, amma ban da shi marainin wayanta. Za ku ɗaka faɗar shi yayi, daidai sanda ya sa kanshi a falon yana cewa na yi sake ta gano gadon bacci na, amma zan gyara kurena da na buɗe mata sirrina da ko Imam bai sani ba. Wace ce ita babana? Kuma me ya damuwarka da ka kasa sanar da amininka, amma ka sanar da mace? Mami na fulanin mai ka bani amsa babana. Wai me yasa ka mai da ni kamar wata hajiya dada ne? Allah sarki grandma, na kwana biyu ma ban leƙa ta ba. Amma insha Allah gobe zan ɗauki mara kunya can ta min jagora. Dan ban iya da sababin hajiya dada. Nira ce daidai ita. Allah babana zan saba maka idan baka kiyayi tsohuwar nan ba. Kaina bisa wuya na mamina. To amsa min tambaya ta. Wace ce ita? Mami, yawan bincike fa bai da kyau. Dan Allah ki bari, dan ba hurumin ki ji ba ne shi yasa. Ido ta tsira masa cike da zargi, gana ka ya ƙara soyar rusuna, ya gaida ita. Bata amsa ba sai binsa da ido kawai take. Ya ɓata rai tare da nufar kujera ya zauna, ya tallabe kumatunsa. Babana, Kada ka sake mace ta zama abokiyar sirrinka idan har ba mata aurenka ba ce. To mami, ina sauraron ka, ka ce za mu yi magana akan companies. Gyara zama ya cike da nutsuwa, ya soma koro mata bayanan ci gaban da kamfanin suke kan samu. Sai motsa kai take cike da alfahari da ɗan nata. A ƙarshe ta sa masa albarka tare da bashi shawarwarin da za su sake bunƙasa kasuwancin nasu, kasancewa ta wadda ta sami ilimi akan kasuwanci. Gyaran murya mami tai, ya kalle ta da sauri, ta jinjina masa kai tare da soma magana. Babana, kai ne tamkar uba ga ƙannanka a ɗakin nan. To ina baka shawara daga gujewa aikin da mutuncinka zai zube. Kar wata rana su ƙi maka biyayya. Kaga yanzu Junaid da Jabir sun taso har sun kai munzalin aure. Domin a wannan lokacin mai martaba ya ce za su fitar da mata. Nan da lokaci kaɗan Allah zai ba su rabo, ya zama ‘ya'yansu ne manya a maimakon naka. Dan Allah ba dan ni ba ka fitar da matan aure ka yi, kuma ka zauna da su bisa igiyoyin shi. Tun ƙasa ba ta rufe idanuna ba. Ka ji babana, dan aure shine matakin cikar kamala. Ta ƙara shi magana idanunta na cikowa da ruwa. Zan yi aure Ammi, don Allah kada ki min kuka. Wallahi zan yi a cikin tsakanin nan. Ni dai fata na ki duba lamarin, kada ki juya min baya, kin ji Amina. Ka canza magana babana, domin ba zan amince da wannan magana ba. Amina, na tuba, wallahi ba zan baki kunya ba. Banza ta da shi, ya ci gaba da yi mata magiya kamar zai yi kuka. Nira kam ta samu lokaci mai tsawo duki a inda Sadauki ya barta. Sai doka murmushi take tare da bita karatun ruhinta, tana ƙara dalmiya a cikin kogin ƙaunarsa. Hey sis Nira, dama ina neman ki ido rufe. Kallanta ta sauke akan Zuhura, wacce ta ci uban kwalliya kamar za ta fati. Ta sauke numfashi tare da kau da kai gefe, tana jin haushin ganinta saboda tunowa da ta ita ma tana son abin da take so. Please sister, za ki iya taimako na? Me ke damunki? Ta tambaya tare da miƙewa tsaye fuska a haɗe. Makahon so. Me kike nufi? Ciwon so ya kama ni, kuma ke ce hanyar samun maganinsa. Like how? Ki taimaka ba dan ni ba, ba kuma dan na isa ba, sai dan shakuwa da ke tsakaninku da wanda kaf yaran masarautar nan babu wanda kike sakewa da shi kamar ke. Shi ne nake neman alfarmaki da ki sanar da shi saƙon karatun ruhina, wato yaya Sadauki, cewa shi ne zaɓin ruhin Zuhura mai cike da burin mallakar shi ita kaɗai. Don har na sanar da mamma shi ne zaɓina. Da haka idan ya samu labari ya amince na zamo abokiyar rayuwar shi, ko da bai shirya sake yin aure yanzu ba, na yi masa alƙawarin zama da shi har ƙarshen rayuwata. Domin da san shi na rayu. Zamowar shi aure saki bai dame ni ba. Dan shi ɗin nake muradin ya amsa sunan mijin Zuhura. Da taimakon A'uziya da Nira ta riƙa ja don soma magana Zuhura a cikin ranta, ya sa shaiɗanin da ke buga ganga kishin hauka a zukatan mata bai raɓe ta ba. Ba don haka ba, tabbas ba abin da zai hana ta kwashe Zuhura da maruka marasa ƙirga. Don Allah da Tanira ki taimake ni na samu amincewar yaya Sadauki, domin shi ne muradin mahaɗin ruhi na a bisa igiyar aure. Sabbin zartuka Zuhura suka dawo da Nira hayyacinta, sai da ta saita kanta kafin ta soma magana cike da kamewa. Ki yi haƙuri, Munira ba ta cikin sokaya matan da so ke kai su aikin zubar da kima, don haka kai tsaye ba zan iya taimakon ki ba. Hausa suka ce iya ruwa fidda kai. Tun da kin iya kamuwa da ƙaunarsa, ai ba na jin tunkararsa domin fayyace masa karatun ruhin ki zai zamo abin wahalarwa da har sai kin kama kafa da ni. Saboda tsabar kin raina min hankali. Foolish girl. Ta kai ƙarshen magana ranta a mugun ɓace, tana mai jin kamar zuciyarta za ta faso ƙirjinta saboda zugin da take mata. Hey malama, me ya ɓata miki rai har da zaki ci min mutunci daga neman alfarma? Kanki ake ji, so kuwa kawai. Kuma wallahi kada ki sake tarata da wannan magana. Idan kuma kina son ranki ya ɓaci, to ki sake jaraba tarata da magana banza irin wannan. Daga haka ta gaba. Duk da ɓangaren sa ta so tafiya, amma sai ta nufi ɓangaren Mami Fulani. Tana tafa tana haɗa hanya don ba ta ganin gabanta sosai. Sai ta kanta mamakin zafin da ta ɗauka akan maganar Zuhura take. A nan ta sake gasgata ƙaunar da take yi wa Sadauki. Tana shiga suka ɗago suka zuba mata ido. Da sauri ta sauke kai ƙasa. Ta iso gaban Mami ta zauna a gefen ƙafafunta. Ta riƙo hannun da tana sauke numfashi da sauri-sauri. Lafiya kike kuwa Munira? Mami ina sai kuma ta fashe da kuka. Ta miƙe da sauri ta nufi ɗakin Laila. Ta faɗa kan gado tana ci gaba da rera kuka kamar wacce aka yi wa dukan tsiya. Domin tana jin idan ba ta yi kukan ba, jininta zai iya hawa. Baba na ji min wata shiriri ta dai. Shafo sajensa ya cikin jin rashin daɗin ganinta a damuwa. Ganin Mami na dakon cewarsa sai ya saita kansa. Ya taɓi baki ce ita ta sani ai, tunda ita ba yarinya ba ce.
Sannan ta fi kowa sanin illa jefa kai a damuwa. Don haka ki barta. Idan ta sako da kanta ta nemi ki ji damuwarta. Amma don Allah kake sa kanki a cikin sokancinta, hawan jininki ya motsa. Ashe baka da imani babana? Da sauri ya kalle ta, ta zabga masa harara. Zai yi magana ta ɗaga masa hannu. Gara da hakan ta faru na gane waye kai. Daga yau Jabir ko Junaid zan so ma kira baya goye marayu. Ubannin ƙannansu ba kai ba. Mami, wai me na sai da safe babana. Zan tafi jin damuwar ‘yata. Yanzu ba zan fahimci wannan tatsuniyar taka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai mene da zafi ne haka mami? Tashi ta bar shi da baki buɗe. Sosai goshinsa ya cike da mamakin zafin da mami ta ɗauka akan abin da bai kai ya kawo ba. Maimakon ya tashi sai ya gyara zama ya jingina da kushin ɗin da ta tashi. Sautin kukan Nira na yi masa amsa kuwa a kunne. Hakan ya ƙara dagula masa lissafi. Yayin ya tashi da sauri ya nufi gurin da zuciyarsa ke masa jagora. Tura ƙofa ya a hankali, idanunsa ya sarƙe da na juna wacce take lafa a kafaɗar mami tana tafin ɗin bayanta. Da ido yake tambaya ta me ke damunta. Ta turo baki tare da lumshe ido. Ƙofa ya ɗan buga saboda ya lura mami bata san da shigowarsa ba, dan ta ba ƙofar baya ne. Babana, ko maciji zaka zama ka shigo a silale, kana tunanin ba zan san da isowarka wuri ba ne? Mami afuwan, na janye kalamaina. Ya wuce babana, amma ga ƙanwarka nan, ka tabbatar da ta sanar da kai abin da ya sa ta kuka. Daga haka ta fice. Da ido suka raka bayanta, sannan suka kalli juna na seconds. Sadauki ya ɗage mata gira cikin tambayar kurame na meye damuwarta. Ita kuma ta cilla mashi harara ta haye kan gado, ta rufe jikinta da bargo har saman kanta. Kin hutar da ni. Yanzu zan tafi in sanar da mami kishin wanda bai san kina da kwan shi ba kike. A yi kafin ya rufe baki ta duro daga kan gadon ta cakume shi ta baya tare da fashewa da sabon kuka mai sauti wanda ya janyo hankalin mami ta shigo a hanzarce. Ganin sa haka sai ta nuna Sadauki da yatsa cikin gargaɗi ba tare da ta furta kalma ba. Murmushi ya janyo Niran ta dawo gaban shi. Ya kalli mami da ke cillo masa harara, ya kau da kai tare da cewa ki ji tsoron Allah Dr. N. Ki sanar min da gaskiyar damuwarki in har ba akan kishin ba ne. Doka ta so kai masa a ƙirji, ya kalli mami, ta watso masa da kuwa, sai kuma ta bar gurin. Ganin Nira bata lura da wucewar mami ba, sai ya saki murmushi mai sauti, sannan ya janyo ta ya jefa ta kirjinsa. Ya matse ta da ƙarfi, da ji yake kamar ya tsaga ƙirjin nasa ya tura ta a cikin zuciyarsa. Wai Allah, ta ɗanyi ƙara tana ƙoƙarin kubcewa. Sassauta riƙon ya mata, ta zame ƙasa, ya bi ta suka zauna akan kafet. Ta tura kanta tsakanin cinyoyinta, sai lamarin ya bashi dariya. Ya kai bakinsa da kunnenta ya hura mata iska. Ta zabura ta miƙe tsaye, ya nuna ta da yatsa yana dariya mara sauti mai bayyana cikar kamalar shi a fili. Ya Yarima, me haka? Allah ba na so. I love you so much, Dr. N. Do you love me? Idanu waje take kallonsa. Ya tsare gida kamar bai taɓa dariya ba. Ya sake maimaita tambayar shi cikin dakon jiran amsa. Ta yi tsit kanta sunkuye tana miƙa godiya ga Allah na jin furucin bakinsa. Ba kya so na saboda na zama mai aure saki ko? Da sauri ta ɗago ta zuba masa idanunta har lokacin ta kasa furta kalma. Girgiza kai ya cike da damuwa, kana ya miƙe da sauri ya fice tare da bugo ƙofar da ƙarfi. You are stupid, Nira. Ta ambata a kanta haka tare da marin fuskar ta cike da tabbacin barin damar da ta samu ya kubce mata. Amma ai kunyar shi na ji. Kunyar babana ko saurayin da kike kishi? A firgice ta kalli mami, ta gyaɗa mata kai cikin rashin walwala na shigowar ta ɗakin. Ta kama hannunta suka fito, ta nufi ɗaya daga cikin ɗakin baccinta. Shiga ki yi wanka, sai ki fito ki kamun ƙarshen maganar munafincin nan naku. Kaina ciwo yake mami, kuma bacci nake ji. Kuma wallahi ba mai munafincin komai ba, ki yadda da ni. To kwanta, zuwa gobe ma yi magana. Kuma ki tabbatar da gaskiyar ruhinki zaki sanar min. Domin ta nan ne zan gane abin da ya kamata in yi a kai. Duk da ba a san raina lamarin ya zo a haka ba. Kai ta motsa tana kulle ido, sanyin AC na saukar mata da zazzaɓi. Sannan ruhinta cike yake da tambayoyin inda zantukan mami Fulani suka dosa na abin da take ambata wai ba a sa ranta zai faru ba. Esin mami ta kashe, sannan ta rage mata hasken wutar ɗakin ta fita. Ajiyar zuciya ta sauke, natsuwar ruhi na raɓarta. Saboda yadda kalmar ina son ki sosai Dr. N, shin kina so na? Ke amsa kuwa a cikin kunnuwarta. Juyi ta tare da furta I love you too ya Yarima. Tana rufe baki ta ji motsin tafiyar wani abu a jikinta. Daidai saitin zuciyarta ta lalubo da sauri. Sai ga katuwar kunama jazir da ita. Ta tsira mata ido, sai kai kawo take tsakanin tafin hannunta zuwa tsintsiyar hannunta ba tare da ta yi mata illar komai ba. Murmushi ta yi tare da matse ta da ƙarfi, tana jin yadda bugun zuciyarta ya ƙaru. Ta limshe ido tana mai furta, "Where are you, ya Yarima? Dan na san kana kusa da ni tun daga kayanka a hannuna." "Yes, I am here, my doctor." Da sauri ta kalli bakin ƙofar cikin hasken da bai wadaci ɗakin ba. Shi ne tsaye yana kallonta, fuskarsa ba ɗigon annuri. Murza idanu ta don tabbatarwa, sai ta ga wayan ba kowa. Koma ta ta kwanta, ta tsira kunaman nan idanu, wadda ta koma jikin bango tana ta shawagi. Sai canza kala take daga baƙa zuwa ja, yellow, blue, brown da dai sauransu. Don wata kala ma bata taɓa ganin ta ba tsawon rayuwarta. Murmushi kawai take binta da shi, har bata san sanda bacci ya ɗauke ta ba. Ta kife rubda ciki, baccin da sumami ke ta yaƙin ta daina saboda rashin alfanunsa ga bil'adama. Na yarda da zancen bokanki mamma, hakika ya sanar da ke gaskiya cewa ina da kishiya a kusa da ni. In ko haka ne, to wallahi sai dai kowa ya rasa yaya Sadauki. Domin ba zan yi kishi da ke ba Nira, kamar yadda na san ke ma ba za ki da ni ba, saboda girman zumuntakan mu ta wuce wasa. Kai ba ma zai yiwu ba, ba zai yiwu hakan ta kasance ba. Tabbas kai nawa ne Yarima Aliyu, ruwa da iska ban ga me min shamaki da aurenka ba. Nira, wahalar banza kike yi. Ke da yaya Sadauki sai dai zumunci na ‘yan uwantaka da Allah ya haɗa mu. Do cikin zuci Zuhura ke yin zantukan, idanunta na kan sashen Mami Fulani, tana auna masa wani mugun kallo kamar shine Dr. Nira. Jin tayar mota da aka yi sa ta kalli gurin a hanzarce. An goya yayin taho cikin maye ya sa ta buɗe robar ruwan hannunta wadda ke da sanyi ta nufe shi a fusace. Ta watsa masa a fuska. Ya saki ajiyar zuciya yana kallon ta idanu jazir. Sake juye masa ragowar ruwan ta a fuska. Ai kamar yarar mota ta kwasa da gudu ya rufa mata baya yana huci. Mamma, ki zo, ɗanki mara amfani zai illata miki ni. Abin da take ambata kenan tana maimaitawa sai da ta yi nasarar shiga falon su. Mamma ta fito zani na kubcewa, dan tunda ta jiyo kalaman Zuhura ta san ita da Hud ne, wanda ta yi imani ya koma ruwa ne na shigowa masarautar cikin maye, lamarin da Zuhura ke adawa da shi, kuma hakan ne sa ta yi mugun raina shi. Duk da ba ita ce sakonsa ba, domin akwai mutum biyu a tsakaninsu kafin ita. Me yasa ne Hud? Ka manta tijarar abban ku ciro mako? Shin kana ganin wannan gaulancin zai kai ka ga zuwa hawa ka raga sarautar birnin Mungaye ne? Da sauri Zuhura ta anshi da ina kuwa, domin wallahi ko ni sai na yi sanadiyyar rashin hawarsa, domin mu ba 'yan maye ba ne, balle ya hau ya mai da giya ruwan famfon mu, duk mu lalace, kanmu ya kwance kamar yadda nasa yake a kwance. Tana rufe baki ta ƙwalla ihu, domin a fusace jefo ta da zobensa mai kama da ƙashi, ya ko same ta a goshi, a take jini ya wanke mata fuska. Mamma ta kanta tana rafka salati, faɗi take, "Hud, kira min Dr. Nira ta bata taimakon gaggawa, domin ban san masarauta su san wannan abin kunya da ka aikata." Sai dai ta mutu wallahi mamma, in dai sai na kira an bata taimako ne. Ya faɗi cikin rabewar murya irin na 'yan maye. Wani ashar mamma ta mummulo ta antaya masa. Ko a jikinsa sai ma ya kwashe da dariya, ya tura kai ɗakin Zuhura, ya faɗa akan kushin yana sambatin sai ya illata rayuwar Zuhura tunda ta raina shi. Daga haka bacci ya gaba da shi. Mamma, jijiyar idanuna za su tsinke. Ki wani abu kafin na rasa idanun gani. Wayyo Allah, na shiga uku na lalace. Wallahi ba zan yafe wa ɗanki mara amfanin can ba. A gegece mamma ta kamo da tare da tara ɗan kwalinta a goshinta tana zabga salati gami da toshe mata baki don ta daina aibata ɗan uwanta kuma gudun kada wani ya ji. Mamma, ki kai ni mun gaya clinic. Kada na rasa idanuna cikar ado da kwalliyar dukkanin mutane musamman mamata. Ba ta da zaɓi sai fito da ita zuwa clinic. Duk da bata so hakan ba, saboda ba ta so labari ya fito cewa Hudu ya ji wa shalelanta ciwo, domin a bayyane yake, na kasu ne gare shi akan burinta na ganin ya haye karagar mulkin Mungai. Tsibiri. Iskar bata tsaya a ɗauke musu gani ba har da halaka jama'a. A cikin abin da bai wuce mintoci 5 ba, ta halaka mutane masu yawa. Tsibirin ya hautsi ne da iface-iface na neman ɗauki. Cikin fushi sarkin yaƙi, wato mahaifin Buda, ya aika saƙo cikin aikin alƙalamin sihiri zuwa ga Abun a kan su dawo tsibiri zai kama da wuta. Sannan ya so mu ƙoƙarin tsaye da guguwa cikin ƙwarewar tsafi. Sai dai lamarin ya sha ƙarfinsa. Suka taru suka haɗa ƙarfi kamar yadda suka yi wa ta farko, nan ma bata canza zani ba. Sai kawai suka soma neman matse ta tare da ba jama'a taimakon wurin ɓuya. Rugugi ne ya doso tsibirin, abin da ya sa iska nan lafawa. Kamar ƙifta ido iska ta ɓace.
Zuwa can Lina ta bayyana fuskarta a ɗaure. Kansa Ankara ta soma huro sanyi wanda ke fitowa daga bakinta yana shiga jikin jama'a, inda yake warkar musu da raunin da suka ji tare da tashin wanda suka jikkata. Ta ɗauki tsawon mintoci 10 tana huro iska kafin ta dakata tana kallon al'umma da suka samu nutsuwa suka saka ta a tsakiya suna mata kirari da gimbiyarsu mai tausayi. Ku yi haƙuri da matsalar da ‘yar uwata ta janyo muku. Yanzu ku tafi ku kauda wanda suka mutu tare da ci gaba da harkokinku. Zan yi bakin iyawata wajen kare lafiyarku, domin wannan shine burina, ku yi rayuwa cikin ‘yanci wata rana. Mun gode shugaban gobe, sarautar tsibiri taki ce gimbiya Lina. Suka faɗi a tare cikin ɗaga murya. Janjana kai ta cike da alfahari da su. Suna watsewa abin ya bayyana tare da Buda. Lina na ganin jin alamun takunsu ta ɓace, ta bayyana cikin bukka kaka Gunu, inda ta samu Lima sunkuye a kan ma tana aikin ceton ranta. Sakacinki ya janyo ma za ta mutu. Wannan baƙar ranar nake jiye mana, har na umarce ki da ki kula min da ita. Amma saboda son zuciya irin naki, kin kasa zama da ita. Kin taho neman cikar burinki. To ki zauna a nan tare da ita, domin fitowar ki kiran ajalinki ne. Domin jama'a tsibiri sun fusata da kashe musu dangi da kika yi sanadi. Sannan abu ne yana farautar ki kamar yadda yake farautar ma. Me kike nufi da abun na farautar mu? Alhalin mu ne kaɗai sanyin idanunsa. Lima, yanzu abin ya canza, dan shi ne ke wasa da rayuwar ma. Domin ya samu hankali na ya dawo kanta, inda zai hilace ni ya mallaki zoben da ke hannuna, wanda zai ba shi damar samun ƙarfin tsafin da zai zarce na kowa da ke zamanin nan. Haka ya fi ki burin son mallakar ruwan albarkar kaka Gunu, domin shi ma yana ɗauke da sirrika masu girma akan tsafi da cikar mulki. Ki sani a yanzu mu ne damuwarsa, akan haka ya ƙudiri aniya halaka mu baki ɗaya. Matuƙar za mu kawo masa tangarɗa na samun tsawon rayuwa akan mulki. Ta yaya zan yarda gaskiya kike faɗa min, ba yaudarar da kika saba yi min ba ne? Ifritu mutuwa zai gasgata ni. Tabbas zancen ‘yar uwarki Lina ba ƙarya ba ne, duk da ita ma tana son shan ruwan albarka domin ta sake finke komai don hawa karagar mulki. Ko ba haka ne manufarki ba, ya ke gimbiya Lina? Tabbas haka ne, kuma har a yanzu ina cikin muradin riga ki mallakar ruwan albarka. Sai dai yanzu ba shine a gabana ba. Don haka kai ma mutuwa dole ne ka dakata da taimakonta na mallakar ruwan har sai na kammala da abin da ke gabana. In ya so sai kai mana ƙuri'a. Duk wanda ya ci, shi ne mai mallakin gadon kaka Gunu. Baki isa ba Lina, ni ce ke da gadon ruwan albarka kaka Gunu. Don haka ki fitar da ranki a kan shi. Murmushi Lina ta yi ba tare da ta furta kalma ba, ta isa gaban ma da ke shimfiɗa kamar gawa, ta sunkuya ta shafi fuskarta. Wani haske ya sauka a fuska zuwa ilahirin jikinta. A kam sai ta soma tari tana kiran sunan abin da ya zo ya taimake ta. Ma kina tare da ‘yan biyunki, kuma bisa kulawarsu kika tsira daga bakin iska da Lima ta yi jagoran shigowarsa cikin al'umma. Yanzu zan baki a wannan bukar ta kaka Gunu. Lima za ta kula da ke. Zuwa sanda zan dana maida ki inda duk ƙarfin tsafin mai tsafi ya yi kaɗan ya iya zuwa wurin. Ki dawo lafiya, ruhin sarki goma ya baki kariya. Motsa kai ta tare da miƙewa, ta kalli Lima da ta tsare gida sama da ƙasa, ta hura mata iska a fuska. Kan dole ta murmusa, saboda tunowa da lokacin baya da take azabtar da Lina da iskar bakinta. Yauwa, kin tuna muguntarki ta baya ko? To ki natsi ki ji me zan sanar da ke. Ki zauna a nan kamar yadda na sanar da ke a farko. Ki kula min da ma. Ifritu mutuwa zai kula da ku. Sannan zan ɓatar da bukkar kaka Guna a idanun abun wanda ke nufin isowa ba da jimawa ba. Lima za ta yi magana Lina ta ɗaga mata hannu tare da cewa kada ki yunƙurin barin bukkar nan don zuwa watsewarki. Domin yin hakan wasa da rayuwarki ne. Domin kina fita za ki tsinci kanki a kurkukun sihiri, ko na abun ko na Ifritu Baushi. Kuma ki sani ba ni da lokacin taimakonki, saboda lamarin maɗita ya fiye min komai. In kin ji gargaɗi ruwanki. Ni zan wuce, ba zan jima ba zan dawo. Dan ba na son na wuce kwanaki 2 rak ban kammala abin da na je yi ba. Kafin Lina ta furta kalma, Lima ta zama farin hayaƙi ta ɓace. Kalanta ta sauke akan Ifritu mutuwa. Sai ya jijjiga kai tare da buɗe tafin hannunsa, sai ga wurin ya canza. Ya dawo ɗauke da kilisai masu laushi da makeken gadon alfarma. Jinjina ta yi masa, ya gyaɗa kai tare da ɓacewa. Ta doshi gadon ta hau ta kwanta. Ba jimawa bacci ya ɗauke ta, cike da burin sai ta fita daga gurin ta ga abin da zai faru. Ita ma gadon ta hau cike da tarin damuwa. Lina na fitowa, ta jiyo takun dokin Buda. Sai ta zama balbela ta haye saman bishiya. Suna wucewa ta sako, ta watsa haske a bakin ɗaya bukka, ta lula sararin samaniya.
Abin ne tsaye a turakarsa yana kaiwa da kawowa cikin tarin damuwa. Zuwa can ya ja iska ya fesar tare da zama akan kokon kan giwa yana cije leɓe. Ya sharce gumin da ya feso masa a goshi tare da miƙewa a fusace. Ya kai wa bango duka cikin ambata, ƙarya ne, sai na mallaki zoben hannun Lina. Sannan ‘yar uwarki za ta kashe ki a gaban mahaifiyarki. A yanzu ba ni da abokiyar gaba sama da ke. Zan nuna miki ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Ki sani ba zan baki ki mulke ni ba alhalin ina rayuwa. Tabbas a yau na musanta kalmar cewa ba zan yi fito na fito da ke ba. Haka na gasgata kalaman kaka Gumi da ya ce samuwarki a cikinmu masifa ce, domin za ki karya kadarinmu, ki canza tarihinmu, ki watsa mana martabar tsibiri. Hakika da na sani na bashi dama a can baya ya sa kin barariya, ya zamo Lima ce kawai za ta zo duniyarmu. Ya kai ƙarshen zancen cikin ɓacin rai, yana jan kamar ya dawo da baya ya goge samuwar Lina a cikin zuri'a shi. Kai jama'a, wai kowace irin masarauta sai an samu wannan nacin na kan mulki ne? Ba ga mutane ba, ba ga aljanu ba, ba ga matsafa ba. To in dai haka ne gaskiya sarauta damuwa ce. Oh, Allah ya so ni ba jinin sarauta ba ce. Shin koya za a ƙarƙe? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.